Alamar subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ku ta haka ne kaɗai za ka dinga samun kyawun rahotannin namu da zarar mun ɗora.
Tarkashi ana wata ga wata. 'Yan ta'adda sun gagare su, sun koma cin zalin 'yan uwansu jami'an tsaro. Masu saurare, ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyon namu domin ku ji kalar labaran da muka tanadar muku game da cin zalin da hukumar DSS ta ƙasar Najeriya ta koma ci a gurin hukumar nan ta NDLEA ta ƙasa, wato dai hukumar sha da fatauci da miyagun ƙwayoyi. Yayin da a yanzu muke samun rahotannin cewa a jiya ne dai hukumar DSS ta ƙasar Najeriya ta kai hari babban ofishin hukumar NDLEA ta ƙasar ta Najeriya, yayin da su fara cin zarafinsu. Hukumar dai ta NDLEA ta ƙasar ta Najeriya ta yi kira ga shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya kawo mata ɗauki tare kuma da janye wa'annan dakaru. Masu saurare, shin Bola Ahmed Tinubu zai ji wannan kuka na hukumar NDLEA ta ƙasa, ko kuma dai fa ba zai janye wa'annan dakaru ba? To Allah ya sa ma dai fa ba shi ne ya tura su ba, domin wasu ji tabbas Bola Ahmed Tinubu shi kansa fa ɗan wiwi ne, ɗan koken ne, kuma ɗan giya ne. Masu saurare, ku biyo mu sannu a hankali har ƙarshen wannan labaran namu domin mu samu ku wannan rahotanni cikannu a halin yanzu daga bakin wakilan namu. Masu saurare, amma kafin mu tsunduma zuwa gundana na rahotannin, za mu so idan ya kasance wannan shine fa kenan farkon wanda zai ku tashi da barko mai albarka da ku yi mana subscribe da ku danna mana alamar kira sanarwa fa kamar haka. To kai tsaye yanzu kuma ga cikin rahotannin. Hukumar NDLEA ta ƙasa a jiya nan ta fuskanci cin zarafi tare kuma da mugunta a gurin hukumar DSS ta ƙasar ta Najeriya, bayan da masu saurare a jiya a wato dai suka yi hari wato dai hukumar nan ta NDLEA ta ƙasa, hukumar sha da fatauci da miyagun ƙwayoyi. Masu saurare, abubuwan da ke taɓa kana a Najeriya, to tabbas wannan fa al'amari ne mai matuƙar rikitarwa. Masu saurare, yanzu dai bara mu dangana muku da wakilanmu domin kai tsaye ku ji abin da ke wakana tsakanin hukumar ta DSS da kuma NDLEA ta ƙasar Najeriya. Yanzu dai ga rahotannin, ku ji abin da ya wakana kamar haka.
Hukumar tsaro ta farin kaya DSS ta bayyana dalilin da sa suka ziyarci ofishin ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Serap da ke Abuja a ranar Litinin. A wata sanarwa da hukumar ta fitar wanda ta wallafa a shafinta a safe yau, ta ce saɓanin rahotannin da ke bayyana cewar sun kai su mami ofishin ƙungiyar, abin ba haka yake ba, inda ta ce jami'anta sun je wajen ne domin yin binciken su na yau da kullum da suka saba. Ta bayyana cewar an yi mata gurguwar fahimta kan matakin da jami'an nata suka ɗauka, wanda aka fassara shi a matsayin cin zarafi da tsoratarwa. Sanarwar da hukumar tsaro ta DSS ta fitar ta ce an aiki mata da jerin tambayoyi domin neman jin ba'asi kan zargin kai su mame ofishin ƙungiyar na Serap da ke Abuja da kuma Lagos.